Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon za ku ga yadda wani matashi yake ƙoƙarin taimakawa kurame da wata fasaha da za su gane duk lokacin da wani ya ƙwanƙwasa musu ƙofa. Bayan nan za ku ga yadda kiɗan Afrobeat yake daɗa samun karɓuwa a duniya. Muna kuma ɗauke da labarin wasu mutane da suke amfani da wata dabara mai kama da tsarin bani gishiri in baka manda, amma fa don kau da bola. Sai kuma labarin irin ƙurar da shirin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya ke tayarwa a Najeriya. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu kuma za ku ga yadda wata yarinya ta kare kanta daga auren wuri. Sannan kuma kamar kullum muna nan tafa da shirin Casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga Washington DC. Yau ma shirin namu yana ɗauke da labarai masu ƙayatarwa. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Za mu buɗe taskar namu ne daga Najeriya, inda rikicin manoma da makiyaya a Najeriya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rikicin da ya yi sanadiyar asarar rayukan mutane aƙalla 3,600 a tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2018. Hakanan kuma yunkurin gwamnati na samun maslaha tsakanin ɓangarorin biyu ya ci karo da ƙin amincewar 'yan gabashin ƙasar. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu.
Malam Haruna Isa, wanda kan yi ƙoƙarin kiwata dabbobin mahaifinsa sosai, yakan yi asubanci don ya sami wuraren kiwo masu kyau a wasu sassa na birnin tarayyar Najeriya ɗin. Idan ya fito kiwon, akasarin lokuta yakan haɗu da wasu makiyaya a wuraren, kuma yana iya shiga matsala muddin shanunsa suka bauɗe zuwa cikin gona.
Ana iya samun matsala da su kaman shanunka kaman ko kana.
Wani sa'i mukan samu matsala da manoma lokacin da shanu sukan shiga gonakinsu su lalata amfanin gona. Manoman kan ƙwace abin da muka riko, wani sa'i ma har da dabbobinmu, har sai mun biya diya kafin su maida muna su.
Kayanka sai ya zo gida, sai a yi magana, sai a biya shi.
Rikicin makiyaya da manoma a Najeriya ya samo asali ne tun shekaru gwammai, karuwar jama'a da yawan gine-gine da kuma kwararowar hamada wadda canjin yanayi kan haddasa sun daɗa ruruta rikicin. Tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2018, mutane sama da 3,600 aka kashe a tashe-tashen hankula kan batun kiwo, wasu dubbai kuma sun rasa muhallansu. Gwamnati ta ce kafa matsugunan dabbobi ko kuma rugage ma makiyaya zai kawo ƙarshen matsalar.
What it is intended to do.
Manufar wannan shine kawai a samu hanyar sauƙaƙa tafiye-tafiyen makiyaya.
Of mitigating the movement of pastoralists.
To amma wannan shirin na gwamnati ya gamu da turjiya matuƙa, musamman ma daga ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya, inda 'yan yankin ke cewa ba fa za su sallamar da yankunansu saboda a kafa irin waɗannan matsugunan ba.
It's not a scheme that can.
Wannan ba wani tsari ba ne da zai taimaki ƙasar, ai dama muna da rugage, to amma watsi aka yi ma da rugagen. Me ya faru da rugagen da muke da su tun farko? Irin waɗannan tambayoyi ya kamata 'yan Najeriya su riƙa yi wa kansu.
These are the questions Nigeria should keep asking.
Babin gwaji na shirin tsugunar da makiyayan zai tanaji rugage shida a jiha guda. Za a wadata waɗannan matsugunan da makarantu da asibitoci don amfanar makiyaya da iyalansu. Ƙungiyar manoman Najeriya na fatan wannan tsarin zai kawo ƙarshen rikicin.
Muna buƙatar zaman lafiya mu manoma. Idan babu zaman lafiya, ba za mu iya noma ba, kuma idan ba mu yi noma ba, babu yadda za mu iya samar da abincin da 'yan Najeriya za su ci.
A halin yanzu dai hukumomin Najeriya sun ɗan dakatar da wannan shirin saboda a ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan batun. Kafin sannan dole makiyaya irin su Haruna su riƙa lallaɓawa suna kiwata dabbobinsu ko da ko suna takura jama'a.
Sai da zaman lafiya ne ƙasa take ci gaba har ta bunƙasa, da fatan za a samu daidaito domin a kawo ƙarshen wannan tashin tashina da yake yawan aukuwa. To a gaida Timothy Obiezu. Yanzu kuma za mu koma kan batun wani ɗalibi a jami'ar Jos a jihar Plateau mai suna Ignatius, wanda a baya can muka kawo muku labarin yadda ya ƙirƙiro wata fasaha da ke taimakawa kurame sanin cewa sun yi baƙo in suna ɗaki. To yanzu fa liƙafa ta ci gaba, domin wani ya yaba da wannan yunkuri kuma ya aiko da tallafi. Ga rahoton wakilin Muryar Amurka Ilyasu Kasimu daga Jos.
If we put this thing and it's working, and if any of them carry this thing and go, That Dr. Rice will not send anyone from America.
Malam Ignatius ɗalibi mai karatu a fannin ilimi na musamman a Jami'ar Jos, a Jos ta Arewa a tsakiyar Najeriya, ya himmatu wajen ganin ya yi wani abu da zai taimaka wa masu nakasa da ke karatu a jami'ar. Dalilin kenan da ya sa a baya ya kirkiro wata ƙararrawa da za ta taimaka wa ɗalibai kurame shiga ɗaki ta hanyar sanar da wanda ke cikin ɗaki cewa da kwai mutum a ƙofa.
Na gyara electrical doorbell don na gan wahalan da su kurma suna sha a University of Jos, kuma ba a cikin University of Jos kuma ko a gidansu, kuma suna lalata ma school din da su kofofi da su window. Sai na ce to bari in gyara musu wani abu wanda na gyara shi yana using electricity.
Amma abun da suna sun fi benefiting kagin wannan wuta, wuta ya nuna.
Dalilin wannan ƙararrawa da ya ƙirƙira ya sa wani bawan Allah daga ƙasar Amurka ya ga ya dace ya kawo kuraman jami'ar gudunmawar wata ƙararrawa daban mai aiki da batir.
Na kawo musu doorbell wanda baya using wuta, electricity. Su doorbell don yana da wuta, kuma yana da wuta, kuma yana da sound wanda zai iya dan benefit daga sound. Ko wannan zai zama waje, wannan zai zama ciki. So wannan zai sa su zai su daina buga kofansu, kofofinsu, wanda zai su ji ciwo kuma su lalata ma university da su kofofinsu.
People with hearing problems at University of Jos. Muna shan wahala sosai. Mun jima shekaru da yawa muna neman wannan abun ba mu samu ba. Ta mun rubuta leta, mun tura zuwa wurare daban-daban.
Yana da amfani gaya, zan gaya maka amfani guda ɗaya. Sa'an da ni kamar narke zama da, ina zama da makafi, ina ɗaki. Wata rana za ka ga kurame za su zo, idan suna so su zo wurin 'yan uwansu, abokaninsu kurame, idan ana so a shiga, tunda shi mutum yana barci ko yana wani abu, ya riga ya kulle ƙofa, kaga ba yadda zai ji, sai za a fara ana buga ƙofa. To kai da kuma ba wai kana da rashin ji ba ne, kuma ba kana da rashin gani ba ne, to sai ka ga abun yana damin ka, ana bugawa, ƙofa na ƙara.
Doorbell. It doesn't use electricity.
Matsala na communication, bridge of communication don irin disability nasu. So yana sa su ba su a gane mutum sosai da sauri. So kafin ka kawo musu abubuwa, ka yi musu orientation, za ka sha wuya. Shine yasa ka ga ina kan ananiya.
To amma samun gudunmuwar wannan ƙararrawa daga Amurka yana nufin kenan cewa wacce Ignatius ya ƙirƙira ta daina amfani?
Ban ajiye nawa ba. Ina kin gina ilimi kuma ina son nema ilimi mu gane, mu gina shi a field da na invent na shi. So wannan na bi na yi magana da shi ne don mu dan taimake su.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Gaba dai, gaba dai, wata rana har na makafi sai a yi. A gaida Ilyasu Kasimu. To masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Barkanmu da dawowa, da fatan shirin namu yana ƙayatarwa. Har yanzu dai muna Najeriya, inda yawan bola da ake jibgewa a ƙasar kawai a kowace shekara ya kai yawan tan miliyan 32. Daga ciki kuma tan miliyan 2.5 duk roba ce. Duk da kwangilar da gwamnatin ƙasar ta bayar na kwashe wannan tilin bolar, har yanzu lamarin babu sauƙi. Amma da alamun haske, domin ko wasu mutane ne suka fito da wata dabara don raba Birane da bola. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu daga Abuja.
Kamar kowace rana da ke zuwa wannan matattarar shara, yau ma wata dama ce ta samun kuɗi ga Awadu Suleiman mai shekaru 30. Ya kwashe shekaru 6 yana zuwa wannan wuri, inda yakan zo ya yi ta neman wani abin da za a iya sarrafa shi. Idan ya kammala warar robobi da karfen dalma, Suleiman kan kai su wurin da ake sarrafa su su zama abin amfani.
Aiki muna samun wani abu gurin tunda muna Allah ya rufa mana asiri, in biyan bukatan mu ya zo kuma muna samun abin da muke biyan buƙata da shi. Don haka za mu yi wa Allah godiya da wannan al'amari da muke.
'Yan bola jari kan sayi sharar da ɗan kuɗi kalilan sai su sarrafa ta zuwa wani abin amfani kamar tukwane da sauran kayayyakin girke-girke su kuma sai da su. Ɗan shekaru 55, Mahmud Ahmed, ya ce ya kwashe shekaru sama da 20 yana harkar sarrafa karfen dalma.
Aiki na fara tun a Lagos a Matuwaf. Nan na fara wannan aiki, bayan nan na sake zama a nan New Market lokacin da muka zauna kafin mu dawo nan gareji. To aikinmu kenan irin wannan sana'a.
Ga 'yan bola jari masu ƙaramin ƙarfi irin su Ahmed, sana'a irin wannan harka ce ta neman yadda mutum zai rufa wa kansa asiri. Sai dai ƙwararru na cewa harkar ta bola jari ta wuce a riƙa mata kallon ta neman rufin asiri kawai. Najeriya dai na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke da tarin shara a nahiyar Afirka, inda takan fitar da tan miliyan 32 a duk shekara.
Kusan za a iya cewa kowace ƙasa kan fuskanci matsalar tarin shara, saboda haka ba Najeriya ce kaɗai ba. Babbar matsalar da ake da ita ita ce yadda fannin baya samun kulawar da ta kamata. Batun kula da tarin shara aiki ne da ke cin makudan kuɗaɗe.
A shekarar 2009, gwamnati ta ba da kwantiragin samar da wuraren da za a riƙa zubar da sharar da za a iya sarrafa ta a birane 26, cikinsu har da Abuja, babban birnin ƙasar. Sai dai ga dukkan alamu wannan mataki bai wani tasiri ba.
Akwai wannan dabara ta yadda ba za mu riƙa samun shara ba, za mu iya rayuwa da shara kalilan. Misali, sharar robobi matsala ce babba a duniya, saboda haka akwai dabarun da za a iya bi ta yadda ba za mu yi amfani da roba ba, sai a yi amfani da wani zaɓin.
Sharar robobi da makamantansu ita ce babban matsala da ke barazana ga muhalli a birane da yankunan karkara a Najeriya. An yi kiyasin al'ummar ƙasar za ta ninka adadin da ake da shi a yanzu nan da shekarar 2050. Hakan kuma na nufin za a samu ƙarin sharar robobi da dangoginta. Idan har ba a samu sauyi ba, abin da 'yan bola jari na cikin gida za su iya yi ba zai wuce abin da suke yi a yanzu ba.
To lallai bola jari. A gaida Timothy Obiezu, yanzu kuma bari mu ruga ƙasar Tanzania. A nan kuma wata yarinya ce 'yar shekaru 14 ta yi sa'ar kaucewa aure a 'yan ƙananan shekaru wanda mahaifiyarta ta nemi tilasta mata bayan da ta ƙi tayin aikatau da ta yi mata. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka Khalid Abubakar.
Nilikuwa naishi na mamangu, siku moja ilikuwa usiku, mamangu
Wata rana sai babata ta faɗa mini cewa wani yana son mai aikatau. Na faɗa mata ba na son yin aikatau. Sai daga baya ta faɗa mini cewar wani ya zo neman aurena. Ta ce mini mutumin kirki ne kuma matashi ne. Amma na yi kuka na ce mata a'a.
Kuna mtu amekuja anataka kukuoa. Kaitwa na bibi yangu. Akaniita nikaenda.
Kakata ta yi ƙoƙarin canza wa babata ra'ayi daga aurar da ni, inda ta ce mata ni ƙaramar yarinya ce ainun mai shekaru 14. Kakata ta ce na koma makarantar kwana ta karatun addini. Babata ta ji haushin kakata saboda ta goyi bayana cewa kada a yi mini auren wuri.
Akaanza kukosana na bibi, akaanza kugombana na bibi kwa swala lile, bibi kwa nini mimi nikatae kuolewa, anikatazie kuolewa mimi. Ikatokea shughuli, tukaenda pale katika shughuli za tuseme za shule.
Na je bikin yaye ɗalibai na makarantar firamare, sai wani ya sanar cewa duk yarinyar da aka tilastawa ta yi aure ta sanar da 'yan sanda. Na rubuta lambar. Sai kakata ta bani wayar salula domin na yi magana da angon.
Sai na ɗauki lambar tasa. Na kira 'yan sanda, sai suka tambaye ni lambar angon da ranar bikin. Babata ta ƙi faɗa mini ranar da za a yi bikin ko sunan angon, ta ce mini bai shafe ni ba. Jajiberan bikin wani jami'i ya zo gidanmu ya tambaye ni ko ina son yin auren. Da na ce ba na so, sai ya dakatar da bikin.
Akaniambia tarehe kuhusu anaonioa nani? Akaniambia hivi hivi navyo havikuhusu wewe, hapo kaa. Na nika
Sai na fara karatun sarrafa yadiddika a cibiyar garin Kilwa. Daga nan wata jami'ar gwamnati ɓangaren zamantakewa ta mayar da ni cibiyar Kewahode a Dar es Salaam. Burina shine in zama ƙwararriyar tela wacce ta ƙware a ɗinkin kayan zamani.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. Barkamu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na Facebook.
Tambayar muka muku ita ce, wani harshe za ku fara koya wa 'ya'yanku, na uwa ko Turanci? Saƙonmu na farko ya fito daga Nura ɗan guda Galadima, ya ce masu zaune wurin da ake Turanci sai su koyar da yaransu Hausa. Masu zaune wurin da ake Hausa sai dai su koyar da yaransu Turanci. Sai kuma saƙon Mustapha Muhammad Madina Daura ya ce, Assalamu alaikum sashi Hausa na Muryar Amurka. Ina ga kuskure ne kasancewa mu Hausawa mu yi watsi da yarenmu don kawai son birgewa. Hausa ita ce ta farko da zan koyawa yarana. Sai kuma saƙon Muhammad Abdullahi Ƙarari ya ce ai kowa ya bar gida, gida zai bar shi. A nawa ra'ayin harshen Hausa ne farko, sannan sai Larabci, kana daga bisani Turanci. Sai kuma saƙon Hudu Musa ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Muna nan daram cikin yarenmu mai albarka, dole mu koya musu Hausa cikakkiya. Sai kuma saƙon Abdulrahman na Aliyu Balkore ya ce e to ni da a gaskiya ba yaren da zan fara koyar da ‘ya'yana fashe harshen uwa wanda na gada kaka da kakanni, wato Hausa.
Madalla. Yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA, wato Casu. A makarantar horar da dabarun aikin talabijin a Najeriya wanda aka fi sani da NTA TV College, wata gasa suka saba shiryawa domin ɗalibansu su fahimci al'adun makwabtansu ta inda za a samu fahimta da juna. Bana ma ba su fasa ba, kamar yadda za ku gani a wannan rahoton da wakilinmu Ilyasu Kasimu ya haɗa. To gare ka.
Kamar bara, bana ma kowa ya shirya nuna irin tasa bajinta. Wannan shine bikin My Culture My Pride, wato gasar al'aduna alfaharina, wacce ɗaliban makarantar koyon aikin talabijin da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, ke shiryawa kowace shekara.
Kamar wannan da ka gani, wannan taro ne da ake gudanar da shi duk shekara na tunawa da al'adu, saboda kar al'adunmu na gargajiya su mutu, ya zama da cewa mun ɗauko wasu al'adun wasu mutane mun zo mun yaba a kai, mun manta da namu.
Duk wanda ka gani yau a nan gurin ɗan Najeriya ne daga states da suke cikin Najeriya. So duk yarurrukan nan duk sun zo yau su nuna kansu.
Gasar, wacce ta bayar wa ƙabilu daban-daban kamar su Yoruba, Hausa Fulani, Igbo, Tibi, Angas da sauransu damar nuna irin al'adunsu, an shirya shi ne domin cimma fahimta da kyakkyawar alaƙa tsakanin ɗaliban makarantar.
Wannan shirin da aka yi, an yi domin ni in san na wani, wani mai san nawa, kuma don mu sada zumunci a tsakanin juna.
Musamman a irin wannan lokacin da muke fama da bambance-bambancen ƙabilanci, addini a cikin ƙasar nan, to irin wannan da ake haɗawa ake shiryawa a cikin ɗalibai ba ƙaramin abu ba ne da zai kawo zaman lafiya a faɗin ƙasar nan.
Ni ɗan Jarawa ne, amma na je ina rawa da 'yan Fulani, ina rawa da 'yan Mangu. Daɗi kawai, culture akwai inda yake unifying mutane, yana sa mu zama ɗaya.
Bacin raye-rayen gargajiya, an baje kolin ababen cimaka, sannan aka gabatar da muhawara da kuma karatun labarai cikin harsuna daban-daban. A wani lokaci da rashin fahimta ke ƙara tsananta tsakanin ƙabilun Najeriya, masu shirya wannan gasa da kuma baƙi a wajen gasar sun yi amanna cewa irin wannan biki zai taimaka sosai wajen kawo jituwa tsakanin ƙabilun Najeriya.
Ina ganin in mun ɗauki wannan abin da muhimmanci, zai taimake mu kuma zai sa unity mu a Najeriya ya zama dandandan, ba wani abin da zai same shi.
Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To, madalla, a gaida Iliyasu Kasimu da fama. A kullum kiɗan Afrobeat daɗa samun karɓuwa yake a ƙasashen duniya, kuma a kullum 'yan Afirka daɗa bazama suke a ƙasashen duniya. Sai dai wani abin da za a yi la'akari da shi shine ba mutanen ne kawai ke ƙetarawa ba, amma har da kaɗe-kaɗensu kamar kiɗan Afrobeat. Ga fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka, Jesu Mesun Oni.
Waƙoƙin zamani na pop daga nahiyar Afirka na yaɗuwa zuwa ko'ina a duniya, kama daga can Afirka ɗin har zuwa nan birnin Washington DC.
Waƙar da na fi so ita ce Fall on You, ina jin sunan mawaƙin Davido ko? Eh, haka ne.
Waƙoƙin da aka fi sani da Afropop ko Afrobeat, a da waƙoƙin sun tsaya ga 'yan Afirka ne, amma yanzu sun samu karɓuwa har a ƙasashen yamma na Turai.
Abin jin daɗi ne matuƙa ganin mawaƙan da mafi yawan mu muka san su a Afirka yanzu ana jin su a gidajen rediyon manyan biranen duniya kamar birnin New York ko DC ko kuma gidajen rediyo irin na birnin Iowa, kuma mutane sun fara mayar da hankali gare su.
Waƙoƙin Afrobeat sun sami karɓuwa a 'yan shekarun nan, musamman waɗanda aka haɗa ta hanyar cuɗanya a tsakanin fitattun mawaƙan Amurka irin su Chris Brown da Drake da kuma Rick Ross.
Waɗannan mawaƙan a kodayaushe suna da masu bibiyar su, ko da a ce kai Burna Boy ne ko Yemi Alade ko wasu makamantan haka, kuma kana Najeriya, akwai 'yan Najeriya da ke zaune a duk faɗin duniya, saboda haka a kodayaushe waƙoƙin za su kasance tare da mutane ne a ko'ina suke a duniya.
Aiki tare da mawaƙan da suka yi fice zai zamanto dama ce ga zama sananne a faɗin duniya, a cewar Salatiel, fitaccen mawaƙin Afropop ɗin nan na ƙasar Kamaru, wanda a baya-bayan nan ya yi aiki tare da Beyonce a wata waƙarsa mai suna Lion King.
Yin waƙa tare da Beyonce da Pharrell Williams na nufin mutane da yawa za su duba, mutane masu yawa za su soma mai da hankali akan mawaƙi kamar Salatiel domin sanin waye shi kuma ta wace hanya ya shiga wannan waƙa.
A daidai lokacin da mawakan Afirka ke neman mamayan wannan sabuwar kasuwa, wata dama ce ga ƙasashen Afirka su tashi tsaye haikan wajen raya masana'antunsu na wake-wake da kaɗe-kaɗe.
Kamata ya ƙarfafa harkokinmu na mawaƙa, ina nufin dukkan mawaƙan nahiyar mu ta Afirka. Kamar yanzu ana ɗaukar cewa kuɗaɗen da ake biyan mawaƙa ba wani abin damuwa ba ne. Ni na ma rasa sani yadda wasu manajojin mawaƙanmu suke ciyar da kawunansu.
Abin da hakan ke nufi shine mawaka suna ɗaukar basirar da Allah ya ba su zuwa wasu sassa na duniya. Yanzu haka akwai tarin mawaka 'yan asalin Afirka da suka kulla dangantakan kasuwanci da wasu manyan kamfanonin waƙa na Amurka.
Suna son su samu waƙoƙin da ake rerawa a wuraren da mawaƙan suke a zaune, don haka tilas ne mu ba su waƙoƙin Afirka, mu ba su waƙoƙin Najeriya, mu kuma nuna musu al'adunmu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya ga yadda muke kaɗe-kaɗenmu kuma mu tsaya bisa al'adunmu.
Yanzu dai wannan kasuwar ta mawaƙan Afirka tana daɗa bunƙasa kuma tana daɗa bazuwa har tana zarce kan iyakokin nahiyar Afirka, tana shiga wasu ƙasashe na duniya.
Har yanzu kuna tare da shirin Taskar VOA. Shirin namu ya ɗau gangara, amma kamun mu yi sallama da ku, ku shakata da wannan waƙar da Idi Sarki da tawagarsa daga Jamhuriyar Nijar suka haɗa.
Je chante l'Afrique, oh maman Africa, à la fois divers et unis.
Maman Africa,
L'Afrique au Niger, le monde sur paix. L'Afrique à Niamey pour
Dans la paix et la joie, allez restez bien heureux. Tous nos leaders sont là, Africains, je suis heureux. Chantons la belle Afrique, plus que jamais unie. Chantons enfants d'Afrique, plus que jamais réunis. Union africaine de la brousse à la savane.
Union africaine de la jungle au Sahara.
Union africaine des côtes au lac Victoria.
Union africaine, c'est pour l'Afrique, c'est ça.
Mille et une couleurs, mille et une saveurs, millénaire de mille feux, une flambée de mille feux.
L'unité frappe à nos portes, unissons nos forces, que l'espoir nous porte et le temps nous escorte.
Africain de l'Est, il est temps, il est grand temps.
Africain de l'Ouest, marchons droit en avant.
Africain du Nord, ne perds jamais le Nord.
Africain du Sud, time is up. La foi nous guide, unissons nos forces. Africa.
Africa.
À la nouvelle génération,
Africa, une seule nation,
nos dirigeants africains,
comme une vision,
le peuple africain,
une même ambition.
Afrique a besoin de toi, besoin de nous, Afrique a besoin de tous.
Masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirin namu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ku gan mu da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana so a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kar dai ku manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.